Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Dalilai da dama da suka sanya matasan arewacin Najeriya kaucewa hanyar daidaita ci gaba mai ɗorewa a wannan yanki na ƙunshe ne cikin gazawarsu wajen ɗora wasu kalmomi da suka kasance su ne hadafi ko ƙaimi na kawo canji akan hakikar ma'anarsu. Shin menene wayewa ne ko ci gaba ko buɗewar ido?
Ita fa waye wannan yanzu wayewa ce ta wanda za ka iya yin tunani da yawa a lokaci ɗaya, za ka iya fahimtar me ya faru a baya, ka kalli me kake ciki yanzu domin ka kallo gabanka ka ga mutum ya samu rayuwa mai kyau kuma ingantacciya.
Dan Bahaushe ai ya raba rayuwar daga shekara 1 zuwa 7 rayuwar biri ake, banna, kwaikwayo, tsalle-tsalle. Daga 8 zuwa 14 rayuwar kare, ɗaukan magana, cin mutunci mai mutunci, kin bako.
A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Jama'a barkamu da saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin. Hawa dokin zuciya da rairayen zuciya da kwawa da ke nishadantar da mutum kan girman hankalinsa da tunaninsa da bawa kansa wani mataki na tsammanin cewa shi ya fahimci duniya cikinta da bayanta shine yake ziga da dama matasa a wannan lokaci har suke kai matakinsu da mizaninsu zuwa wani babban matsayi da ke sanya su su gina duniyar da babu ita kusa da hankalinsu. Domin irin wannan mataki ko matsayi da wasu suka gina wa kansu shine ya killace su ya raba su ga barin yin wasu hidimomi ko mu'amala ko tsororo da shine zai yaye musu wani hijabi na samun sa'a a duniya. Da dama da suka shiga wani fage ko dai na karatu ko nazari ko yawace yawace kan na ɗora wani girma a kansu da zama riwa a kansu naɗin wayewa ko buɗar ido, amma a mahangar yin koyi da wasu mutane da suka samu damar cuɗanya da su ko karanta wani abu game da su. Wanda irin wannan wayewar sanin wasu kan sanya su kwafo rayuwar su waɗancan mutane da zamar ƙasƙanta irin rayuwar da al'ummar suke kai, wato dai ita waccan da suka samu damar gani ko karantawa ita ce wayewa, wanda suka tashi a cikinta kuwa kuma baya ce da ƙauyanci. Irin wannan fasara da mutane kan yi wa wayewa ta gajerar mahanga ita ce ta sanya suka samu abin da suke kira buɗar ido ko wayewa, amma maimakon su shiga cikin waraka ko ni'ima ko ci gaba, sai kawai wayewar ta tsaya akan ba da labari da canza ɗabi'a da ƙauracewa al'ada, kai wani lokacin ma har da karya harshe cikin hurumin matsayin da ake kira gayi. To irin wannan gurguwar fasara da matasa sukan bawa wayewa ita ce ta sanya su cikin mari da kunkumi na rayuwa, ta yadda suka gaza ribatar muhallinsu da al'adunsu da siyasarsu da iliminsu, domin sun ɗora fahimtar akan wani bigire ba wanda suke ciki ba. Yanzu haka fiye da rabin matasanmu 'yan gaye ne, wanda shi irin wannan gaye ya samo asali ne daga kwaikwayon wasu yankuna da suka bambanta da wannan yanki. Shi kuma irin wannan gaye shine da dama suka ɗauka matsayin wayewa da birnantaka, ganin da dama mutanen birni ke ire-iren waɗannan shiga ko ɗabi'a. Matashin ko da ya ɗauki kansa ɗan gaye yana da wasu iyakoki da su ne madakatarsa a harkokin rayuwa, domin a sana'o'i akwai sana'ar da ba zai iya yi ba, a cikin mutane akwai irin mutanensa, a ayyuka akwai irin aikin da shi ne ya dace da shi wanda ba na kaskanci ba. Irin wannan matsayi da matasan ke gina wa kansu shine keji na farko da suke shiga da ba zai taɓa ba su damar ci gaba ba. Ita irin wannan wayewa wayewa ce ta aro ko satar amsa, wadda ma watanta ke yin irin kitson nan da ake cewa ba ki da gashin wance ki ce za ki kitson wance, wanda shi kuma irin wannan hali shine rawanin tsiya na farko da matashi ke ɗorawa kansa, wanda yakan kai shi ga shiga cikin da na sanin rayuwa a lokacin da yake buƙatar amfanar gumin ƙuruciyarsa. Domin malamin nan na adabin Hausa kuma mai tsokaci akan harkokin yau da kullum, Dr. Ma'azu Kudan na Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa a nan jihar Jigawa, ya zayyana matakai na rayuwa da ɗan adam ke ƙetarawa kafin ya shiga matsayin nan da Ƙur'ani yake kira arzamul umuri da kai la ya alamu min ba'da ilmin shay'a, wato lokacin da tsufa kan mai da mutum fankan fayo.
Jariri labubu bardan goyo, yaye sagari, madaci, matashi, ka gane aka samu saurayi ko? To nan kuma aka samu jaririya labubuwa, bardan goyo, yayayya, sagara, kwaila, bera, budurwa, gunduwa ko uwan mata, dattijuwa, sannan samu tsoho da tsohuwa, tsoho tukub, tsohuwa tukub, tsoho tukub tukub, tsohuwa tukub tukub, tsoho ta kwarkwasashe da tsohuwa ta kwarkwasashe, 14 ne. Dan Bahaushe ai ya raba rayuwar daga shekara 1 zuwa 7 rayuwar biri ake, Banna, kwaikwayo, tsalle-tsalle. Daga 8 zuwa 14 rayuwar kare, ɗaukan magana, cin mutunci mai mutunci, kin bako. Daga 14 zuwa 21 rayuwar jaki, takama da sha'awa. Duk inda ya mace take za a kauda ido, ba za a ga wahala ba, za a ji kuma duk abu za a fuskanta za a iya fuskanta. Saboda me? Wannan rayuwar tana wannan gaba. Daga 22 zuwa 59 rayuwar doki. Ni da kai duk muna ci. Baka kwana da niyya ba, baka tashi da niyya ba, sai a zo a ce maka to Allah za mu je gidan Alhaji Tanimu, za mu je biko. A'a, dan gidan Malam Bala yana neman aure, za mu je mai neman aure. Za a je ɗaurin aure, ko da sanka ko babu sanka, sai an ɗora maka responsibility ko nauyi, kai na iyalinka, kai na maƙwabta, kai na yan uwa, sannan kai na al'umma. Wannan rayuwar haka take. Dan ka je daga 60 kuma abin da ya sama, rayuwar zaki, yan soshe-soshe, faɗa mara dalili. To sai mu ba su uzuri, suna wannan wautar ƙuriciya ita take damun su. Amma duk da haka a cikin ƙira akan yi daɗi. Dole ne fa a zauna a kalli abin da ya kamata. Kamar ya ce a daina rena sana'a. Yanzu ka ga masu sana'ar goro, da yawan mutum ba ciki ke ba zai ta mamakin sirrin sana'ar goro. Za ga mutum ya ɗauko abu a baka, amma cikin iko Allah sai ga abubuwa sun kiliya, ka ga gidan shi yana riƙe da gidan shi na harkokinsa. Masu ƴan uwan mu mahauta yanzu abin sai ƙara faɗaɗa yake. Kaga da kashi zubarwa ake, yanzu ko buhu ne ake ana sayar. Ko fato da ƙaho zubarwa ake, da gujiya da kofato da ƙaho. To da kaga ya tattara su ake a zubar. To yanzu kaga da ƙahon da gujiyan da kofatan tattara su ake. Kaga da inda ma zaka san ba abu muhimmanci ba, ana gama fiɗa ana ciro wannan allon kafaɗa sai ga an huda shi. Ka san dalili? To masu zubu ake ma mugunta, saboda ana haɗa laƙunƙuna da ita. Amma yanzu gaba ɗaya ina ma suka ganta, ana gama ba a barin ƙashi ɗaya, tattara shi a sa a buhu, auna shi a mota, a kawo shi inda za a sarrafa. In za ta jini ba masu abincin kaji sai suke ka gani ko. Saboda haka ni na ganin idan mutum ya sha wuya shi ya ja.
To shi da tiran gini tun ranar zane, ƙuruciyar mutum ce ke nuna irin tsufan da zai samu mutum idan shekarunsa suka ja, domin duka wanda bai iya ribatar rayuwarsa daga farkon ƙuruciya ba, ko dai ta hanyar bawa kansa ƙwarewa ko wata tarbiyya da rayuwarsa za ta ɗamfari da ita, to kuwa zai fara ne cikin tsananin wahala a daidai lokacin da yake buƙatar ɗauki saboda rauni na tsufa. Domin haka siffantuwa da wata siffa ta yaudarar kai da sunan wayewa ko buɗar ido na zamani babu inda zai jefa matasa ba sai dai cikin ƙeƙashewar zuciya da raunin gabbai a daidai lokacin da ake buƙatar gaban wajen amfanar rayuwar ƙuruciya. Irin wancan hange ko gani-gani da matasa ke yi wa rayuwa a matsayin kwalliyar jiki da keɓance kai da ɗaukaka daraja da ƙimar kai shine yake sarayar da karsashi da gwaɓi na rayuwar matasanmu, inda maimakon su ja akalar gina al'umma sai su dankwafe su shiga neman gasar girmama kai da neman suna da ɗaukaka da matsayin da ba na gaske ba, wanda hakan ba ƙaramar tawaya ce muke samu daga cikin matasanmu ba, wanda idan da zaka iske matasa 10 a cikinsu da wahala ka samu guda 5 da ba sa irin wannan ɗabi'a. Kafin mu je ga fasarar waɗannan kalmomi na wayewa ko buɗewar ido a mahangar masana, yana da kyau mu waiwaci yadda rayuwar wasu matasan suke a wasu ƙasashe da suka ci gaba, domin auna shin mu fasarar da namu matasan suka ba wa wayewa daidai take da ta su ƙasashen da suka ci gaba. Malam Jibrin Gambo na kwalejin Binyamin Usman da ke Hadeja a jihar Jigawa ya yi mana tsokaci akan irin rayuwar matasan ƙasar Malaysia da yadda suke duban wayewa.
To gaskiya har ga Allah, idan ka ɗauka kamar ni ƙasar da na rayu kamar wajen shekara 2, za ka ga su ma matasan nasu sun rabu zuwa wannan kashin. Akwai wa'inda za ka ga kullum a rayuwarsu suna ƙoƙarin su ga sun waye ta harkar neman ilimi kowane iri, da kuma akwai wasu matasan da za ka ga su sun fi damuwa da koyan kamar skills, irin wannan center na skill acquisition muke da su a nan. To sai ka ga saboda hakan yana samo asali saboda shi yana da wayewa na sanin kansa, ko ya ga irin karatu yana ba shi wahala sosai kuma dai ba shi da gatan da zai yi, to yana da wayewar da zai matse kansa ya ga ya koyi wani abu wanda zai ci gaba da rayuwa da shi. Don gaskiya kamar wayanda muke bal da su, zan iya cewa akwai wayanda ba masu dogon karatu ba ne kuma ba su irin aikin kamfani ba, amma za ka ga za su hayo hayar mota, a bayan motar za su irin ko coconut shake, saboda kamar Malaysia suna da kwakwa sosai, za su irin niƙa kwakwa da madara da sauransu. Wanda idan a filin da muke yin ball ɗin shi ƙarshen mako, idan mun gama ball ɗin ko kafin musamman an gama ball ɗin, za ka ga mutum ya buɗe boot ɗinsa, ya ɗauko irin days tafi da gidanka, ya ɗaga, ya ɗauko wannan kayan nasa, ya fito da kofunan shaka jefar yanzu yanzu, kaga ya ida ya ɗan samu abin da zai yi rayuwa. To kaga matasa da yawa a nan ba za su iya ba. Sannan in ka ɗauki wayanda suke da gatan, sai ka ga suna da wayewar da sukan iya yi wa kansu tunani kan cewa ga rayuwar da nke ciki yanzu, kuma ga wanda ta wuce a baya, ga wanda take gaba, sai ka ga sun seta suna da wannan wayewar.
Littafa da dama da masana kimiyyar binciken tarihi suka nakalto bayanai da suke warware gundarin abin da ake nufi da wayewa ko ci gaba ko budewar ido.
A matakin mutum, wanda ita irin wannan fassara da masana suka yi ko kaɗan bata siffantu da irin fassara da matasa 'yan boko ko masu yawon cirani suke bawa kalmomin ba. Malam Jibrin Gambo ya ba da tambihi akan abin da ake nufi da wayewa.
Akwai wayewa da matasa suke fahimta kusan duniya na sanin kai da me zan yi, me ƙarshen rayuwata. Kuma wayewa ta na ga wani yayi, ni ma zan yi, saboda shi wancan wanda ya yi ya fi ka ko aji ko kuma ya fito daga ƙasa da tafi ka ci gaba, ya kai tsammanin wannan rayuwar ake ke zamto kamar tsarin kwamfuta ya kira shi kamar copy and paste. Wanda gaskiya kusan rayuwar matasanmu na yanzu, musamman a nan yankinmu na shi Najeriya ta Arewa, zaka ga matasan da suke tasowa sun fi ɗaukan wannan wayewar ta na ga an yi nima bari na yi, wato copy and paste, wanda a gaskiya ba zai kai mu ga tudun na tsira ba. To in za mu buɗe abin gaskiya, kusan shi wannan mummunar fahimta ta matasa da kuma rayuwarsu kusan an fara shi a ƙarnin farkon 19th century daga 90s, wanda kusan duk ƙasashe wadda suke lura da sa ido akan rayuwar matasa, wanda suna da irin hukumomi na kaman guidance and counseling inda ake gyara rayuwar mutane, duk kusan zaka ga rubutun suna cewa lalacewar matasa ya samu asali ne daga farkon ita 19th century, saboda wasu suna ga shi wannan emerging technologies kaman wannan sauye-sauye na juyin juya hali na ilimin kimiyya da fasaha.
Domin gundarin kalmar wayewa da ake kira civilization a turanci tana ishara ne da irin ci gaba da rayuwa take samu daga zaman ɗaiɗaiku a daji zuwa zaman tarayya a birane. Wato ita kalmar, kamar yadda littattafan fassara da dama suka rawaito, tana nufin ingancin rayuwa ne da nagartar zamantakewa da ɗaukakar ƙere-ƙere da samar da masana'antu da za su kawo inganci a rayuwar bil'adama. Ko da yake wasu masana da suka shiga cikin li'irabin wannan kalma a cikin ma'anarta ba fassara ba, sun gano cewa wasu yankuna na duniya da su ne suka haɗa littafa na ilimi suka kuma fassara karatu ta mahangarsu, su lulluɓe ma'anar wannan kalma da al'adunsu, inda suka samu damar ɗaukaka al'adunsu, suka kuma nuna cewa nasu al'adun su ne alamun wayewa da ci gaba, na wasu kuma su ne koma baya. Ga misali, akwai wata mahanga ta wayewa, wato civilization, da ake kira turantar da wayewa, wadda a turanci ake kira Eurocentrism, inda ita wannan mahanga ke nuna cewa ƙasashen Turawa su ne alama ta wayewa da ci gaba, wanda mutane da suka ɗauki hanyar su su ne wayoyi, su kuwa waɗanda ba su ɗauki waɗannan hanyoyi ba su ne marasa wayewa. Ganin cewa su ne suka kawo karatun boko har suka karantar da wasu irin addinai kamar addinin Kiristanci da wasu suke kira addinin Nasara, sun tsara darussa da za su nuna fifikon al'adarsu kan sauran al'adu, wanda hakan shine sanya wasu ke ganin irin tsarinsu da rayuwarsu ita ce wayewa. Bayan wancan mahanga ta Eurocentrics, sai kuma al'adar yammacin duniya da ake kira Western culture ko Western civilization a turanci, wadda shi irin wannan wayewa ita ce yanzu ta mamaye duniya a matakin zamantakewa da mu'amala, wadda kuma irin wannan riga matasanmu ke sanyawa da zimmar su ma su shiga a dama da su a fagen wayewa. Irin wannan al'ada ta yammacin duniya ga waɗanda suka ɗosane ta a yanzu haka ita ce ake kece dani a wajen biki, inda kwata-kwata yanzu bikin al'adun aure ya fara koma wajen baje koli na kaya da kwalliyar Turawa ba ta Hausawa ba, domin yanzu an dawo sanya kayan da suke nuna tsiraici na amare, wanda hakan ya sha bamban da na Hausawa ko mutanen wannan yanki na arewacin Najeriya. Su kuwa irin wannan buɗar ido ko wayewa da matasan suka shiga aron kayan Turawa suna yafawa, ba wai kawai su kwarkwacewar tunani yake nunawa ba da hankali ba, sai dai yana ƙara tsotse tattalin arzikin al'umma ya kuma ƙara ƙaskantar da kayan gargajiya da al'adarmu a ƙasa. Ita wannan ɗabi'a ta kwaikwayon saka kayan Turawa da keɓance kai da jin fifiko a cikin al'umma, idan da za mu yi duba da idon basira, ba wai shine wayewar ba, ita dai siffa ce kawai ta waɗanda ake ganin sun waye ɗin. Domin baturen da zai yi irin wannan shiga ko ya yi irin wannan hali na Turai ba wai kawai huhun ma'ahu ba ne, yana da wata ƙwarewa ko wata basira ko hikima wacce da ita yake gudanar da rayuwarsa. Amma idan ka duba mu namu matasan suna neman hawa mukamin wayewa ne ba tare da sun samu irin ƙwarewa ko tarbiyya ko hikima da su waɗancan wayayyu suke da ita ba. Su a ganin su idan kai kama da wayayyu to ai kai ma wayayye ne, inda suka kasa gane cewa kama da wane ba ta wane. Malam Jibrin Gambo ya ce wannan wayewa ce ta wasan kwaikwayo.
To idan ka duba matasanmu na wannan yanki, sai ka ga kan cewa kusan du gaba ɗayansu ko kuma mafi kaso da yawa daga cikinsu sun fi yin wannan ɗaukan wayewa ta abin da ake kira kama a kwamfuta copy and paste. Kawai na shiga Facebook na ga an yi abu, ni ma gobe zan yi ɗora nawa. Na shiga YouTube na ga abu, ni ma gobe zan yi na yi nawa. Sai ga kaman wannan shine Wayewa. Wanda kuwa unguwan ka same shi zaka ga ba wanda ya sai shiga harkar sa saboda yana da zafin kai, yana ga wannan shine wayewa. Kuma ko da fa ya samu damar yin karatun na zamani ko kuwa na addini. Wanda sai ka ga gaskiya a yanayin da muke ciki yanzu, su matasan mu ya kamata a ce sun tsaya sun yi wa kansu karatun ta nutsu, sun kalli me ya faru a baya, matasan baya kenan, wanda kuma da me muke ciki yanzu da kuma me zai iya faruwa gaba. Zaka ga suna ta kirarin kirarin an ƙi a ba su, misali a dama harka ta siyasa da sauransu. Sai ka ga na gaban sun fi su kaman kyakkyawan tunani da wayewa irin wani tafi dacewa da rayuwar ɗan adam. Sai ga bisa damammakin yake musu wahalar samu saboda gaggawa ta san hutawa kaɗai ba tare da an sha wahala ba, da kuma gaggawa ta san na zama wani ba tare da na shiga wasu abubuwa na rayuwa ba. To gaskiya ni a iya fahimta ta zan iya cewa ka gaskiya matasan da ba suka ɗauki wata rayuwa ta da sunan wayewa yanzu wanda ba mai ɓillewa ba ce, gaskiya suna da yawa a shi wannan yanki namu mai albarka, wanda akwai san a ce daga gida, gwamnati da kuma ɗaiɗaiku kan cewa an samar da irin wuraren da ake kira kamar ƙungiyar tarbiyya, guiding and counseling, wanda ko kuma irin kamar alhamdulillah ana ɗanya a program, musamman wannan gidan rediyo ma yana yadda ya kamata. Sai ka ga ana samar musu da abubuwa da zai canja musu tunani. Dan ni babbar abin da na fi fahimta a matasan da muke da su yanzu a wannan yanki, sai ka ga tunani ba sa iya yin kamar simultaneous zan ce thinking ko kuma a ce multiple thinking. Irin mutum ba zai zo a irin sakan ɗaya ya iya yin tunani da yawa ba, sannan kuma ya ɗauki wanne ne a best. Kuma a hakan a cikin wannan ɗan lokacin ƙalilan da aka yi tunanin kana yi, kakan iya tunanin me ya faru a baya, me zai faru a gaba da me muke ciki a yanzu, a lokaci ɗaya ka yanke decision. Wanda wannan yana cikin abin da ya hana su irin fahimtar rayuwa. To idan ka alakanta abin da shi kaman abin da na zamani, wato kaman information technology, wanda mu nan kullum muna zargin kaman yana daga cikin abin da ya canja matasan mu tunani, suke ganin sun waye kuma gaskiya a zahiri ba su waye ba. To na ɗau misali yanzu, misali in ɗauki kaman shi Facebook. To sai ka ga ni a daga lokacin da na fahimta, dan ba zan manta ba, tun ina Bayero University ina da naci akan harkoki na kwamfuta da kuma a lokacin farkon fitowar wayar Symbian. So zan iya cewa a lokacin irin su irin trick da ake yi a browsing service na MTN ko Airtel kyauta, duk na shigar da kaina. In fact irin dai access to abun. To amma cikin ikon Allah sai Allah ya sa tunanin ba irin wannan ba ne. Daga baya na mai da abun yadda ya zamto zai amfanar da rayuwata. A misali ni yanzu a Facebook zan iya cewa na buɗe Facebook ɗina, kafin na ga wani aboki ko wani ya yi posting, abin da zan fara cibis da shi shine kaman feji feji da na liking wanda suka danganci geography ko remote sensing ko GIS, wanda ko kuma haka dai environment haka, saboda shine abin da na san ina mu'amala da su, na ƙara rayuwata, buɗewar ƙwaƙwalwata da kuma fahimtar halin da ake ciki a irin wannan. To ko da kana tunanin amfani da irin su wayannan media ba karɓa mutum ba, to amma zai yi su ne yadda zai amfanar da su. Akwai malamai na ɓangarorin ilimi da yawa na zamani da na addini wanda za a gan kana yin su a social media, ba kaɗai Facebook ba, ko a WhatsApp yanzu akwai group group na ilimi, ko a Instagram ko Telegram, duk ga su nan kaca kaca. To sai ga duk matashin da zai waye ya fahimci social media nan wata makaranta ce wanda zan iya gyara rayuwata, na shirya ta kuma na samar ta da na ji daɗi. To wannan shine matashi da ya waye a harkar social media, ba matashin da kullum tunaninsa zai ya buɗe irin wayannan ba domin holewa ko morewar rayuwa ko dan ganin haka shine wayewa ko kuma ana ganin shine waye. Kullum ina ƙoƙari a ce mutum duk abin da zai yi na irin zamani da kuma wayewar zai zamto wanda zai na tasiri akan kansa ne, a gidansu, a unguwarsu, a garinsu, a jiharsa, ƙasarsa. To sai ka ga matasan sun samu irin wayewar da ake so. Gaskiya kusan abubuwan da ake gani na kamar da ke nuna wayewar a wannan zamanin a irin tashashe na kallo, musamman satellite ko kuma su tashashe na kallo wanda suke na social media da ya fi zama access to kusan fim ne kawai shiryawa ake a yada domin a canja tunanin wasu illa. Amma kuma inda zaka je asalin su irin wani ƙasashen, zaka ga kashi 80 90 na matasan su kamar masu amfani ne wanda za a iya cewa productives. Ita fa waye wannan yanzu wayewa ce ta wanda zaka iya yin tunani da yawa a lokaci ɗaya, zaka iya fahimtar me ya faru a baya, ka kalli me kake ciki yanzu domin ka kallo gabanka, ka ga mutum ya samu rayuwa mai kyau kuma ingantacciya.
Kamar yadda Malam Jibrin Gambo ya hakato mana irin rayuwar matasa a Malaysia, shin muna tsammani da irin wannan hali na kwaikwayo za mu iya ɗaukaka darajar wannan yanki ko Najeriya? Mu duba yadda a ƙasar China ko Japan ko Singapore suka ɗaukaka. Shin da wayewar riga ko furucin baki suka samu wannan girma ko ɗaukaka, ko kuwa da ƙwazo ne da jajircewa da tarbiyyar zuci?
Ita wayewa ko buɗar ido a matakin zamani tana sifantuwa ne da irin yadda mutane suka ribaci ilimi, suka amfana da tarbiyya da al'adarsu ta hanyar ƙirƙira da warware matsaloli, yadda bisa wannan mataki za su iya shiga sahun al'ummai na duniya da suke kan tafarkin ci gaba mai ɗorewa. Bullo da ɗabi'un tsororo da ake kira productive reasoning bisa doron al'adun da muke da su shine zai nuna alamun wayewar jama'ar mu, domin babu wani mahaluki da zai iya fahimtar alfanu da darajar kayan da muke amfani da su face dai mu da muka san su muka kuma san muhimmancin su. Don haka iya kirkirar wani ci gaba daga al'adunmu da zai sanya wasu su shiga sha'awar irin kayan mu shine mataki da alamar wayewa a cikin mu. Wannan fagen kirkirar kenan, amma idan muka koma fagen wayewa a matsayin hali ko mu'amala, ita wannan ita ce wayewa da za ta iya sanyawa mutum ya fahimci kansa da matsayinsa na bil'adama, domin matuƙar mutum ya iya fahimtar kansa da iyakokinsa da ɗan ƙaramin wa'adin zamantakewarsa a duniya, to wannan zai sanya ya iya fahimtar kima da darajar waninsa. Sanin kai shine yake sanyawa mutum ya gina kyakkyawar mu'amala da alaka da sauran jama'a, domin zai iya yi wa jama'a uzuri akan gazawarsu, zai iya yi wa jama'a hisabi gwargwadon fahimtar da ya yi wa kansa. Domin malamin nan na falsafa wanda ya yi ta nazarce-nazarce kan halayyar ɗan adam, wato Plato, ya ce mataki na farko na wayewa ta fita daga duhun kai shine mutum ya fahimci kansa. Idan ya fahimci kansa, to nan ne ake kiransa waye. Sai kuma mataki na biyu wanda ya ce mutum ya fahimci sauran mutane, wanda shi kuma a mataki na biyu shine mutum yake zama mai hikima, wato wise a turance. Tafsirin wannan kalami na Plato yana nuna cewa idan mutum ya fahimci kansa, ya gane rauni da gazawarsa, ya gane ƙarfi da iyakarsa, ya gane wa'adi da lokacin da Allah ya ɗeba masa, to zai iya bullo da ɗabi'u da za su nuna cewa ya samu fahimtar kansa. Domin in har mutum yana da yaƙini ba zai dawwama ba a duniya, zai yi shirin barinta kuma zai gudanar da rayuwarsa a cikin nagarta. Sanin kai shine zai sanya mutum ya gane cewa ba zai iya rayuwa ba a matakinsa shi kadai, dole sai da tallafawar wasu, domin ya fahimci shi ma yana da wata gazawa da sai wani ya tallafi rayuwarsa shine zai iya ɗorewa. Domin haka wayewa sanin kai ce da sanin matsayi da matakin, ba wai zama kan wani matsayi ko mataki ba na tsammani. Irin wannan ɗabi'a da matasa suke ganin wayewa a matsayin wata daraja ko ɗaukaka, yaudarar tunani ne kawai da ƙuruciyar hankali. Ganin wayewa tana sanya sauƙin kai ne ba zafin kai ba, domin duka wanda ya iya wayewa har ya gina tunani a kansa zai kankance ne a cikin sauran al'umma, ya zama babu shi ya narke a cikin kaskantar da kansa da kuma neman warware matsala. Kwaikwayon 'yan gaye ko girman kai na cewa kai ma wani ne ba zai kai ka ga ɗaukaka ba, face da irin ayyukan da ka aiwatar da irin wayewar da zamani yake buƙata, ko dai ka shiryar da wasu ko kuma ka samar da wata hanya ko maslaha ga sauran jama'a. Ku dubi da irin misalai da muka bayan na basaraken nan na Rum, wato Julius Caesar, wanda ya ta yin kuka domin kawai yana ganin yana neman haura shekaru 31 bai samar da komai a duniya ba, sai yake ganin shekarun za su gudu su bar shi bai asala komai ba. Mu sani maimakon mu hidimtu wajen kwalliyar jiki, mu ƙara wa kwakwalenmu kwalliya domin zama wayayyun sanin ɗabi'u da za su inganta rayuwarmu, ba wai neman matsayin a gani a faɗa ba a cikin mutane. Idan fa muka tsaya akan birge mutane, to kuwa za mu yi wa duniya shigar shantu, mu yi mata zuwan kare karofi. Mu tsaya kawai a matakin burge 'yan ƙauyenmu, mu mutu ba tare da sunanmu ya shiga ko jaridar garinmu ba. Mu lura kada mu fara cikin kashe-kashen nau'ikan hauka inda za mu rinka halaye a ganinmu na wayewa ne, amma da za a bi ta kwarkwaran binciken lafiya za mu iya shiga cikin wasu nau'in hauka da ake kira haukan wucin gadi, kamar yadda Dr. Mu'azu Kudan ya warware.
Abubuwa guda huɗu suna sa hauka wucin gadi. Kaga tsoro, phobia, fushi, temper, anxiety, zakuwa, sha'awa, desire. Idan suka kai wani matsayi, suka yi wani stages, sai mutum ya ɗabi'a ta mahaukaci, temporary madness, sai daga baya zo yana nadama. Ko ɗanka ne kaga da baya ɗarare ma mutane, sai yana keɓewa can yana karanta wasiƙar jaki. A kai wani lafiya kwa? Ke ki tambayi wani lafiya me yake da mishi? Domin ai ita hauka kala kala ce, 13 ne. Akwai haukar gado, akwai ta haukar gamu, akwai haukar hatsari, akwai haukar jawo kai, akwai ta camfi, an ko akwai haukar damuwa, akwai haukar zafin ciwo. To duk cikin waɗannan nan akwai ta kome, akwai ta ƙetara, akwai ta sihiri. To duk waɗannan nan kowanne akwai dalili. Da zaran canjin ɗabi'a ta zo sai a samu abota abu lafiya ne mu mun ga wannan yana wasu abubuwa. Kuma ɗarare mu jama'a, ƙoyon ƙorafi alamu ne na taɓin hankali. Madalla. To kaga muka ɗauko magana wancan farfesa, kaga tsoron nan an riga an tsorata su game da kishiya. Sannan ga fushi, kaga ko? Sannan shi kanshi zaman kadaici yana kawo matsala, domin yana cikin ka'idojin ko shawarwarin da na bayar bayan da na gama bincike akan mahaukata. In mutum ya taɓa ciwon hauka ya warke, ko kuma ana ganin da alamu, to sai a kiyaye waɗannan. Farko, a daina masa tsawa, a daina ƙaryata shi in yi magana, a daina masa dariya in ya tambaya, a irin a san irin amsa da za ba shi, kar a yi masa gatse, a daina barin shi kaɗai, a daina barin shi da yunwa, a daina barin shi da yara. Inda ya je lokaci yana da wannan ciwon taɓin hankalin, ka a bar shi je.
Kaga waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata dole ne mu ɗabbaƙa su a ɗabi'u na yau da kullum. Haukar damuwa ba ta buƙatan allura, ba ta buƙatan ƙwaya. A'a, lallashi da ban baki da jawo mutum a jika sai ya sa ya warke ya bar wannan abu.
Ita fa wannan duniya yanzu tana yi wa zamaninta ado ne da kwalliya da dukiya ko kuɗi. Su kuwa kuɗi da dukiya ba sa samuwa matsawar ba a yi karatun neman su ba, domin idan har matashi ba zai saukar da kansa inda kuɗin suke ba, to kuwa zai karke wajen yawon bambaɗanci da roƙon baki na zamani, wanda Dr. Kudan ya ce ai garamci aka gyara ta.
Ai yanzu ɗaukan kai a kwala da ƙasa yake kawo wannan matsala. Kaga yanzu ai garamci aka gyara ta. Kaga na so muka yi iya tafi tafiyan Bahaushe. To wannan ita ce garam. Mutum ya wanke rigar shi, ya goge, ya kanta karya, ya fesa turare, ya shigo garin Hadeja. Ba zai sayar ba, ba zai saya ba. Sai wuce gidan wani ɗan siyasa. Ya sa ya sallama da shi. Ya Alhaji, barka da fitowa, ya muka ya jama'a, ai Alhaji ban da ku, ai da yanzu haba haba, ai Allah ji kan magabata, Allah ji kan iyaye da kakanni. Sai an gama wannan addu'a ta sayarwa, to ya laɓe za mu koma. Sannan sai ya shiga ya ɗauko wani abu ya basu. Sun manta cewa wannan bayarwan a wulakance suke. Mutum ya je ya samu sana'arsa, in ma wani taimakon ne a zo gurin sana'arsa a bashi, ya fi kima. Amma saboda ana ganin ai a ci na bilis ɗin ya fi. Wani shi ne babban matsalar. Kuma mun ba kuɗi mahimmanci fiye da mutunci. Allah ya ji kan baba mai gyaɗa Agege, ya ce mun gode tabara jalla sarki mai kyauta da yayo mu galibi masu nagarta, ya yi waɗansu galibi masu mugunta. Halin 'yan duniya nake so in kwatanta, sun bi ƙaunar attajiri fa ba mara samu ba. A yau in baka da dukiya a yau an raina ka, sa'o'in 'ya'yanka su suka riƙa taka ka, idan aure ka biɗa ana iya soke ka, da gangan wasu jairai suna iya taka ka, idan kai magana su ce fa ne na hauka, da ka yi shiru su ce fa bai cika fara'a ba. Haka yake gaba ɗaya. Kaga mai gyaɗa Agege ya yi waƙar nan kusan shekara 30 ko 40, kai 40 ba da wani abu. Haka sai suke tabbata. Da an ga ka nufo gidan mai duki a ce ka je zamba, bayan su kuma zamba suke zuwa. Kaga wannan wulakanta kai ne ma a ce wai mai ilimi ya koma bambananci.
Wannan dai shine irin fassarar wayewa wadda ba wai sanya riga ko kwarewa wajen iya magana ne yake nuna shi ba, face dai tana tasirantuwa ne da ƙarfin ƙwaƙwalwa da nazari mai kaifi da iya nuna mu'amala. Babu wata wayewa da za ta rinka rakiya ga matsalolin talauci da fatara da yunwa da ƙazanta, wanda a halin yanzu su ne suka yi katutu a tsakankanin matasanmu. Dole ne fa matasa su farka, su bar halayen da suke yi na nuna wayewa ko kuma nuna neman matsayi domin kakkaɓe kansu daga cikin fatara da talauci da yunwa.
Fitila, fitila.
Jama'a da karka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin wadda ta haɗa mana sauti, Saddiqat Umar Mai Malari, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa.